Su kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna tare da Anas Muhammad Alƙasim, wanda kamar yadda kuka sani Santurakin Gada Biyu ne kuma ɗan amanar Gusau. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Gane Muna Hanya. Duk da yake sananne kake a jihar Zamfara a garin Gusau, amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. A takaicen takaitawa, ga al'adar wannan shiri, idan mun gayyato baƙi ko kuma baƙo, yana bayyana muna a taƙaice tarihin rayuwar shi, ba don komai ba, don matasa masu tasowa su ma su yi koyi da irin waɗannan halaye da kuma wannan tarihi mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana kamar yadda ambata, sunana Anas Muhammad Alƙasim Gusau. An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara. Na girma a garin Gusau kuma na yi primary school a Ibrahim Gusau Model Primary School Gusau. Daga nan na je College of Islamic Science, wato kulliya. Daga nan kuma na je Shehu Shagari College of Education Sokoto inda na yi NCE. Bayan na gama kuma na wuce na yi digiri a ABU Zaria. Yanzu ina Gusau zaune da iyalina. Sannan kuma ina aiki a gidan man NNPC ɗan mai kyau Gusau. Kuma ni ne manaja a wannan gidan man insha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, a taƙaice tarihin rayuwar shi ne ba mu. Mai girma ɗan amanar Gusau kuma Santurakin Gada Biyu. Kasancewa a wannan yanayi da muke ciki a wannan jiha ta jihar Zamfara, mun san cewa matasa da yawa suna kasancewa suna samun damammaki da yawa, amma ba mu san menene sirrin gashi kana da kusan riƙe da sarauta biyu, wanda Santurakin Gada Biyu kuma ɗan amanar Gusau. Menene sirrin wannan?
To, da farko dai duk abin da ka gani ga ɗan adam ko wani iri ne muƙaddari ne. Allah ya riga ya rubuta abin da za ya same ka tun Lauhul Mahfuz. An riga an rubuta alheri da sharri da arziki da rayuwa da mutuwa da samu da rashi, duk hannun Allah suke. So duk abin da ka gani ya faru ga mutum, to Allah ya riga ya tsara shi zai same shi. So wani abu za ka ga kawai Allah ya maka shi baka ma san ya an kai ba. Wani abu kuma za ka neme shi ko ba za ka samu ba. To suna cikin muƙaddarori waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddarta ma kowane irin ɗan adam abin da zai samu da abin da zai rasa.
Kenan dai wannan ansar da ka ba mu yana komai daga Allah ne.
Komai daga Allah ne.
Da yawa za a ba wani sarauta ko kuma shi zai nema. Wani ma za ga har kuɗi zai ba da.
Eh, to ai
Wani kuma kila saboda jajircewa da kuma irin gudunmuwar da yake bayan ma wannan al'ummar da yake ciki, za a ga dacewar to wannan sarauta. To menene gaskiyar wannan magana ko menene sirrin wannan sarautu guda biyu?
To, gaskiya wannan sarautu guda biyu dai duk hukunci ne na Allah. Domin wani abu ko ka neme shi, in Allah bai ƙaddara ba za ka samu ba. Wani abu kuma ko kan nema in akwai rabon ka samu za ka samu. So wannan abubuwa da ka gani, sarautu guda biyu, Santuraki da ɗan amana, duka na neme su kuma na samu. So ka ga muƙaddari ne wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Shin za ka shiga siyasa a nan gaba? Saboda duk wanda ya samu irin waɗannan title ɗin guda biyu, ka san masu kallon mu za su iya cewa to lallai kila akwai wani ambition ko mission da kake da shi a nan gaba. Shin kana da wannan ra'ayi ko dai kawai za ka tsaya a inda kake?
Gaskiya ban da ra'ayin siyasa yanzu dai. Zan tsaya inda Allah ya ajiye ni kuma abin da Allah ya man na gode.
To wace godiya za ka ma 'yan uwa da abokan arziki? Mun ga a lokacin da aka je gidan sarki, mun ga 'yan uwa da abokan arziki suka taso nesa da kusa na su taya ka wannan murna da kuma wannan muƙami da ka samu, wannan sarauta da ka samu. Wace godiya za ka isar ga 'yan uwa da abokan arziki?
To, ina godiya ga dukkan mutanen da suka yi murna da farin ciki, da wayanda sun ka zo, da wayanda ma ba su zo ba, da wayanda suka aiko da saƙo, da wayanda ma sun sani ba su sani ba. Duk sun yi min murna kuma ina godiya sosai gare su. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
To a nan gaba menene burinka?
Kamar na me kenan?
Ka san dukkan rayuwa tana da buri. Maybe daga wannan mataki zuwa wannan mataki. Ka san duk rayuwar da bata da buri matattar rayuwa ce.
Na'am.
To menene burinka nan gaba? Ba don komai yasa muke wannan dandalin matasa ne, waɗanda matasa muna son Su yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u har su kai irin wannan mataki wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddare ka da shi?
Abin da a guri na a rayuwa shine yau a ce an waye gari matasa kowa ya san ciwon kanshi. Ina son in ga matasa suna hulɗoɗi, suna abubuwa da dace, ba su hulɗar shaye-shaye da abubuwa da ba su dace ba. Kowane matashi yana ƙoƙarin neman na kanshi. Ya san darajar mutane, ya iya mu'amala da jama'a. To shi nake burin kullum in ga matasa sun hau wannan tsarin.
Cikin abinci, wane abinci ka fi so a rayuwarka?
To, na fi son shinkafa da wake da mai da yaji.
Da mai da yaji.
Eh, shi na fi so.
To me ka fi tunawa da shi ya faranta ma rai a rayuwarka?
Abin da nake tunawa da shi a rayuwata in farin ciki in na tuna Allah ya yi ni musulmi. Duk sanda na waye gari na gani Allah ya yi ni musulmi, ya bani lafiya, ina cikin ni'ima tai. To ina jin daɗin wannan abu sosai. Kullum ni waye gari sai in ga lalle ni musulmi ne, kuma ina godiya da wannan ni'imar da Allah ya manta musulunci.
To kishiyar farin ciki, baƙin ciki. Mene ka fi tunawa da shi ya ɓata ma rai wanda za ka ji ka damu kuma ba ka jin daɗi?
To, abin da naka tunawa ya ɓata min rai in na tuna mahaifina ya rasu. Tun ina ɗan ƙarami, ko da na tashi ban san shi ba. To shi yake damuna kullum a ce yau na waye gari a ce ina tare da mahaifina ko kuma na san shi, na san amfanin shi. To shi yake damuna kullum ko da na tashi mahaifina Allah ya mashi rasuwa.
To abu na kusa da ƙarshe, kasancewar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya tana fama da matsalolin tsaro. Wani kira za ka yi ga gwamnati na ta ƙara himma ga irin ƙoƙarin da take yi? Saboda dukkan ya kasance babu zaman lafiya, to kusan za mu iya cewa ko wannan interview ko wannan zaman ba za mu yi da shi ba, ba za mu yi shi ba. Menene shawarorinka kuma wani kira za ka yi ga matasa da gwamnati da kuma al'umma?
To kira zan yi da gwamnati shine duk inda aka ce akwai gwamnati, to ya kamata a ce an samar da ingantaccen tsaro. Domin sai da wannan zaman lafiya ne aka iya zuwa a nemi abinci, a yi kasuwanci, a je makarantun ne, a yi hulɗoɗi na rayuwa, a tai a yi abubuwan da na shahi kowane irin al'amari na rayuwa. Domin in babu tsaro babu aminci. Babu mai iya zuwa wurin wani, babu mai iya zuwa neman lafiya, babu mai iya zuwa neman kasuwanci ko sana'a ko wani abu. Kowa zai tsaya cikin tsoro da fargaba. Domin duk sanda mumini yake cikin fargaba da tsoro, to za ka ga babu aminci, babu yalwar arziki, babu duk wani abu da shahi rayuwa ta ci gaba, to babu shi. Don haka ina kira wa gwamnati da su ji tsoron Allah, su taimaka ma al'umman nan da Allah ya sa, ya aza musu nauyinsu sun ka zaɓe su. Sun yi rantsuwa da Allah za su kula da lahiyarsu, da tsaronsu, da abincinsu, da iliminsu. To don haka su cika wannan alƙawulla, su taimaka ma al'umma, su samu musu ingantaccen tsaro domin su samu kiwon lahiyarsu da kuma noma da kuma sauran abubuwan da shahi rayuwar yau da kullum.
To da ƙarshe wani godiya za ka yi ga masarautar Gusau da kuma masarautar Gadaje waɗanda suka baka waɗannan sarautu guda biyu?
To ina godiya ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau akan wannan sarauta da ya bani. Kuma ina godiya a madadina da 'yan uwana da abokan arziki, muna mashi godiya da fatan alheri, da fatan Ubangiji Allah ya saka mashi alheri, kuma Allah ya ƙara mashi lahiya, Allah ya sa ya gama lafiya da wannan mulki da Allah ya bashi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mai da alheri. Shi ma uban ƙasar Gada Biyu muna mashi fatan alheri, Ubangiji Allah shi riƙe mashi, Allah ya sa ya gaji gidansu.
Sai fata ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya.
So ina fata ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya da mu ji tsoron Allah. Duk abin da za a yi, mu ji tsoron Allah cikin shi. Matasa, kowane matashi ya ji tsoron Allah, ya san abin da ya kamata, ban da rigingimu, ban da shaye-shaye, ban da abubuwan da ba su dace ba. Kowa ya ji tsoron Allah, domin sai an ji tsoron Allah ne Allah zai saukar da aminci. Duk waɗannan musibu da muke ciki, mafi yawancinsu saɓo ne da muke yawan aikata ma Ubangiji. Idan duk muka koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah zai mana maganin wannan abun. Domin duk sanda za ka yi imani, gaskiyar imani, to Allah zai kawo maka ɗauki ta inda ba ka yi tsammani ba. So ina roƙon 'yan uwana matasa da al'umma cewa a ji tsoron Allah ga dukkan al'amura. In sha Allahu in muka ji tsoron Allah, to Allah zai taimake mu akan waɗannan musibu da muke ciki, kuma zai yaye mana su, kuma shi ɗaya ka yaye mana su.
To muna godiya mai girma Anas Muhammad Alƙasim. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Anas Muhammad Alƙasim, wanda shine Santurakin Gada Biyu na farko kuma ɗan amanar Gusau na farko. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu.
Duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma ka aje ba don komai don mu tattauna tare da kai. Muna godiya.
To, na gode ƙwarai.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.